Assalamu alaikum yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo, inda insha Allah wannan bidiyon za mu muku bayanin ne akan wani wato Cloud Earning, wato PHT. PHT dai wato Ponium ne, wani coins ne na Ponium haka wanda already yanzu amma ya fara farashi a kasuwa. So yanda wannan coin ɗin yake yanzu, misali idan ka zo ka yi staking yanzu, nuna mana idan ka don abun duk sati ɗaya ne zaka ka taɓa, duk sati ɗaya zaka zo ka taɓa. Yanzu misali ce sati ɗaya ya zo ka abun nan, yanzu misali a ce sati ɗaya ta yi, ka zo misali ka buga already, a ce tun ranar Laraba kila waccan da ta wuce ka buga da misalin ƙarfe 6:30 da minti 7 haka ko da minti 6. To yanzu za ka zo nan gurin, yanzu misali nan inda wannan gashi me yake mai sunan shi, wannan Cloud, wannan claim earning. To wannan claim earning ɗin shi za ka taɓa, kana taɓa shi haka za su, kun ga sun transferring can sama ko? Yauwa, sun koma nan cikin balance ɗin mu ya koma 5,700 da wani abu. In kuka taro baya za ku kuma cewa balance ɗin mu bai kai haka nan ba before mu zo nan. Yauwa. To yanzu da shigowanka abin da za ka yi kawai za ka danna wannan start earning, gashi nan gurin haka ko, gashi nan haka. To shi za ka danna. Kana danna shi zai baka wannan alama haka. To abin da kawai za ka yi kai, wannan na kuɗi ne sai ka siye shi. To mu ba na kuɗi muke so mu yi ba, tun da free muke so mu yi. Wannan regular za ka zo ka ɗauka regular gashi ko. To sai ka yi clicking wannan regular haka. Kana clicking ɗin shi abunka zai za su ɗan talla, ya danganta dai su ma wata hanyar da suke ɗan generating wani kuɗi ne daban haka kuma. To wannan tallar za ka jira kawai, abu ne nan sama dai haka dai gashi nan yana rolling, da ya ƙara rolling kuma to shi kenan abun mu zai ci gaba. So za mu jira shi ne ya ɗan zagaya can zuwa can sai ya nuna muku abu na gaba haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan da ya kusa kammalawa da yanzu. Yawwa, to abun mu ya kammala, yanzu za mu iya cancel, sai mu taɓa kan cancel ɗin nan. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu ga abun da yake nuna mana nan yanzu haka. Kwana 6 da awa 23 da minti 59 da kwabo da sakan 12. Kun ga yanzu gashi nan. Yawwa. To ga PHT ɗinmu nan yanda yake tafiya, kun gan shi nan. Kun ga yana 0.06 menene. To abun da aka samu a wannan earning ne zai kama ƙara 0.06. Kun ga 0.07, yawwa ya ƙaru kenan ko. To daga nan sai bayan sati ɗaya. Sati ɗaya na yi za ka zo kawai ka danna wannan claim PHT, claim APHT. To kamar yadda kuke gani wannan balance ɗin na PHT da ya kai 20,000 za ka iya cire abunka. Kuma yanzu wannan PHT ɗin yana ma da value ne a kasuwa fa. Dan za ka iya sayar da abunka lafiya lau normal. Da ka tashi cirewa kuma kawai wannan ga withdraw na haka kuna gani. Withdraw gashi nan kawai za ka zo ka danna kan withdraw ne idan ka tashi cire abunka. Kawai sai ka zo ka sa wallet address naka na PHT ɗin, ka sa amount ɗin da za ka iya cirewa, shikenan ka ce withdraw. Kuma suna biya, abin legit ne ba wai wani abu ne a gaba, suna biya confirm. Sai ka zo yanzu misali kana so ka yi ka cika wannan abun ɗin, to bari zan nuna mana yanda za ka cika, ka zo ka cika naka. A ce tun ba ka yi downloading application ɗin ba amma ka je ka yi downloading application ɗin. So abin da za ka yi kawai za ka zo yanzu kan wannan, yanzu misali za ka zo yanzu ka shiga Play Store naka. Yawwa, to sai ka zo ka nemo ina Play Store, yawwa ga Play Store ɗin mu. To kamar yadda kuke gani gashi yanzu Play Store, mun shigo Play Store. To kawai nan gurin searching ɗin za ka zo ka danna, sai ka rubuta kamar sunan abun nan ɗin ko. To sai ka ce yanzu ina C, sai ka ce yanda kuke gani yanda dai na rubuta shi haka nan ne za ka rubuta shi. Sai mu ce ina E ɗinmu. Kamar yadda kuke gani ga wani abu nan sama haka ya bayyana mana gashi nan wannan gurin ko. Yawwa, gashi haka ya bayyana mana nan gurin sama Cloud Earning PHT. Yawwa, ya fito mana. To sai mu zo mu danna kan shi. Muna danna kan shi zai buɗe mana haka. To ga sunan abun nan kun gan shi nan Cloud Earning PHT. Za ka iya rubuta shi complete ko da application ɗin baka gan shi ba. To kawai sai ka zo ka danna kan wannan install haka.
Yanzu bari before ya gama downloading haka, zan ɗan abun nan. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, app namu yana can yana downloading ne yanzu, maybe ya ƙare. Za mu koma a Play Store ɗinmu, sai mu ƙara searching mu ga ko abin da muke downloading ya ƙare ne. Sai mu taɓa shi, gashi nan, yauwa, ya zo mana. Kun ga already ya gama downloading ko? Kun ga already kamar yadda kuke gani ya gama downloading. To yanzu kawai sai mu zo mu taɓa kan wannan ya ake cewa, za mu koma yanzu ina link ɗinmu. To yanzu sai mu je mu abun nan, sai ka yi using wannan link ɗin, saboda idan ka yi using link ɗin, to ni ma still kuma akwai wani ɗan bonus da za su bani na wannan abun nan ɗin. To kamar yadda kuke gani, yanzu ga abun nan. Yanzu ga wannan code ɗin, ga wasu 'yan lambobi nan haka kana gani, 9AGYX7FE. To yanzu sai ka danna misali kansu. Yanzu misali, ko kuma ka zo nan haka yanzu wurin rubutu a cikin me ake cewa abun inda ka ga link ɗin. Za a ajiye muku link ɗin a description. So kawai za ka zo ka me ake cewa abun, ka rubuta yanzu misali irin ka ce ko da in case of, to sai ka sa shi kuma ma in samu wannan bonus ɗin da ake magana a kai. Yanzu sai ka zo ka ce 9A, kamar yadda kuke gani gashi 9AGYX7FE. To haka ne ko? To sai ka danna kan shi misali haka. Kana danna kan shi yanzu sai ka yi copying. Kana copying nashi sai ka abun nan, sai ka yi minimizing. Yanzu misali, yanzu a ce ina link ɗin. Yanzu misali inda link naka yake, in a description na ajiye ma shi, kuma da ka zo dai Telegram channel ɗinmu dai za ka samu link ɗin insha Allah. So kana buɗe Telegram channel ɗinmu za ka ga ka je ƙasa gaba ɗaya ga link ɗin nan already na tura muku shi. Yauwa, gashi nan. To sai ka zo ka danna kan wannan gashi nan ɗin link ɗin. Kana danna shi zai kai ka Play Store direct. To mun yi downloading application namu ko, sai mu danna open. Kawai muna danna open, to kun ga abin da zai nuno mana. To sai mu ce okay. To yanzu nan ne zaɓin yake, da me kake so ka wuce, da email ko da Facebook ɗinka. To preferable kuma recommended dai gaskiya ka wuce da ya suna abun ɗinka, ka wuce da email ɗinka. To sai ka ce gashi haka, sai ka ce bara na rage hasken wayan nan. To sai ka zo ka ce sign in with Google. To yanzu zai tambaye ka kamar irin misali haka email wanda kake so ka wuce da shi haka. Yanzu misali ga list ɗin email da suke kan wayan mu haka misali. To yanzu a ce da wannan email ɗin muke so mu wuce, sai ka danna kan shi. Ko da wannan email dai kake so ka buɗe abun, sai ka danna kan email ɗin. Idan ka danna sai ka jira shi haka. Kun ga ga wani loading nan ya ɗan fara haka. Yauwa, to yana gama wannan loading kawai zai nuna mana. To wannan referral code ɗin da muka yi copying ɗazu, wato nawa kenan ko? To sai ka zo yanzu nan gurin sai ka danne misali haka ko? Kana dannewa zai baka paste da kuma menene. To ga paste ɗin mu nan, sai ka zo ka taɓa kan paste ɗin. Sai ka taɓa paste ɗin nan gashi ko? To kamar yadda kuke gani gashi ya hau. Yanzu abin da za ka yi kawai za ka danna wannan confirm ne. Kana danna confirm zai nuna haka. To kun ga kai da kanka yanzu da ka sa referral code ɗin an baka PHC guda 200. To kuma ni ma still kuma za a bani. To kai an baka guda 200, kun ga sai ka zo ka sa okay yanzu. Instead of a ce in ka buɗe ba referral code za ka tashi zero ne ka fara abun nan. To yanzu an baka guda 200 da fara. Nan bayanai ne game da abun, yanda tsarin yake da waye waye. To za ka iya karanta abun nan dai don ka fahimci abu da kyau da kyau za a ce.
So in kana da time sai ka tsaya ka karanta abun, yana da amfani ko menene ka karanta shi before ka abun nan. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi abin da za mu yi kawai, za mu zo yanzu start earning. Wannan start earning ɗin muna taɓa shi sai ya bamu, sai mu taɓa regular, gashi yanzu ko. To kuma za su ɗan yi talla ne, tallar da za su yi dai ba wani mai yawa ba ne haka dai. To za mu jira kawai tallar ta ƙare. Kun ga gashi nan haka yanzu ƙasa kuna ganin yadda tallar ke tafiya, ga alamomin ta nan haka nan wurin da ta ƙare kuma za mu iya cancelling. Kamar yadda kuke gani, gashi ta ƙare. Nan sama haka idan ka duba nan ga hannuna nan, nan saman ga nan wurin ga wani cancel nan, to sai mu taɓa shi. Kun ga ta maida mu gida. To kamar yadda kuke gani, gashi nan yana tafiya awa 6 da minti 20, kwana 6 da awa 23 da minti 59 da sakan sakan suka rage mu ƙare abun nan. To kamar yadda kuke gani yana nuna mana haka. To idan ya ƙare sai ka zo kawai wannan wurin time ɗin, gashi nan wurin zai nuna ma claim earning, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kamar yadda na yi a farkon bidiyo, in ma baka gani ba ko kuma ka manta yadda na yi ne a farkon bidiyon, za ka iya koma idan ka kai sati ɗaya da yin abun misali, sai ka koma taɓa ya koma ci gaba. To balance ɗinka automatically abun da ka tara a nan gurin, gashi nan yanzu cloud earning active, abun da ka tara a nan gurin zai yi converting ya koma nan saman nan haka. To bari in nuna muku asalin nawa yanzu misali. Kamar yadda kuke gani yanzu misali a ce ga yanzu ga abun nan, ga asalin nawa nan. Yanzu ni ga asalin nawa. Kuma idan kun duba za ku ga na ɗan fara tara shi inda ya kai 5000 something a balance ɗina ko yawwa. To wannan abun kuma na gaya muku yana da price a kasuwa. So sabida mu yi checking price nashi yanzu misali, aka iya zuwa yanzu ka shiga abun nan ɗinka yanzu misali ka shiga Probit, kuma ƙyale Probit ma dai ka je a CoinGecko. Wai wannan in kana so ganin wai bayanai ne game da Ponium ɗin. Amma in baka son ganin bayanan kawai zaka ƙyale shi ka je ka ci gaba da abunka ne. To amma in kana da chance ka tsaya kana da time ka duba wannan bayanin haka. Kawai za ka zo nan wurin searching gashi haka, sai ka zo ka danna misali yanzu ka ce PHT. Da ka sa PHT kawai direct za su baka shi, dan shi ne abun nan ɗin shi, shortcut ɗin shi. Kun ga gashi yanzu haka misali ga Ponium, to sai ka danna kan shi. Yana buɗe mana dai, kun ga yanda ya buɗe gashi nan dai already abun yana da price a kasuwa. Kun ga gashi ga abun nan ɗin shi, ga dai 'yan bayanai kan shi nan, nan ga nan total supply duka duka 5 billion ne. Nan ga exchange ɗin da suke abun nan hada-hadan wannan abun nan ɗin ko Probit ne ake abun nan ɗin shi. To kawai dai yanzu wannan ita ce za ka samu ka tara abun ka dai cikin sauƙi zan ce gaskiya, ba tare da wani shan kai ko wani abun wahala ba haka za a ce. Yawwa, so 'yan uwa na bakku lafiya.